28 ga watan Agus, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ya tara dubban al'umma a jihar Nasarawa. Wannan tara jama'a ya ba wa manyan 'yan siyasar Najeriya mamaki. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da liking da share. A 20 ga watan Agus ɗin nan ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wannan ziyara ta jihar Nasarawa, inda ya ziyarci sarkin garin Kebbi a jihar Nasarawa, a inda dubban al'umma suka tare shi, waɗanda ba a taɓa zaton zai tara irinsu ba a jiha ba ta Kano ba. Wannan al'umma da Kwankwaso yake tarawa a garuruwa da yake zuwa yana sa masu sharhi akan siyasa na ƙara wasa alƙalaminsu, domin a da ba sa sa shi a cikin lissafin wanda zai ci shugaban ƙasa, amma yanzu kuma alƙaluma suna ta sauyawa. Manyan 'yan takara a sauran jam'iyyu irin su Alhaji Atiku Abubakar da Bola Tinubu sun girgiza ganin yadda yake jan al'umma musamman a arewacin Najeriya. Da yawan masu sharhin siyasa na cewa babban firgicin manyan 'yan siyasar Najeriya a manyan jam'iyyu irin su PDP da APC shine Rabi'u Musa Kwankwaso a arewacin Najeriya, a inda ike da mafiya rinjayen al'umma. Muna dai fatan wanda duk zai tsamo ƙasar nan daga cikin musifa da bala'i da take ciki, Allah ya bashi.